Duk abin da ba ɗayan waɗannan ba, to ɓata ce. Duk abin da take shari'a ba irin wannan ba, to ɓata ne. Wannan za mu iya koyan wata ƙa'ida: duk sanda aka ce ga hanyar Allah, to in wata hanya ta saba mata, to hanyar shaidan ce. Wato duk abin da ya kishiyanci daidai, to shi kuma ɓatacce ne. Ko da ba a ce mai ɓatacce ba ɓaro-ɓaro, in aka bayyana maka daidai, to in ka saba ka bi ɓatacce. In aka ce ga hanyar da za ka bi ka tafi cikin gari, sai kai ka saba ka bi nan, to shi kenan mutum ya ɓata. Tun da aka siffanta mana siffofi masu kyau na mutanen kirki, to duk wanda ya saba ma waɗannan siffofi, to shi kuma ya zama ɓatacce. Don haka dole ne mi ta kwaikwayo, mi ta ƙoƙarin dacewa da irin hanya. In ba mu shiga cikin mutanen kirki ba masu wannan ɗabi'a ba, mu zauna makaranta mun ji su ba, a kwana a tashi za a raba mu da waɗannan hanya. Shi yasa dole ne cikin yadda za ka tsara imaninka da neman ilimi da kuma zama cikin mutanen kirki, ta haka za ka tsara imani. Amma in ba da wannan ba, a hankali za ka ga kana rage su, kana rage su, har ma ka ƙyale. Saboda kowanne cikin wannan akwai abin da suke faɗi a kai game da lahira. Akwai su kuma musulmi suka ce sun yi rubuce-rubuce, sun ce ba sa ganin akwai wani maganar lahira, domin an ce wanda ya mutu za a tashe shi, za a mai tambayan kabari. Su sun sanya na'ura mai ɗaukan magana, mai ɗaukan hoto a duhu, mai jin kowane motsi a cikin kabari. Bayan kwana 2 sun cire, sun ciro daga kabari, sun kunna, ba su ji komai ba. Wai mutum mai hankali yake faɗin wannan, har da rubutawa a matsayin marubuta addini. Su suna inkari, suna shakku, shin akwai wannan? Haka nan sallah, suka ce in ka yadda da abu, ko a gida ka tashi da daddare sai kai sallanka kawai, amma ko da yaushe masallaci da safe, masallaci da rana, masallaci da yamma, masallaci da magarba, masallaci da dare, cewa wannan akwai takura. Su ba su yadda da duk abin da zai takura ma rayuwar ɗan adam ba. Komai suna da abin faɗi, komai akwai amsan da suka ba Allah. Har wanda ya yawaita zuwa masallaci suna tuhuman shi da yana da wata aƙida ta tsauri, tsaurin ra'ayi na riko da addini da ƙarfi. Kowace siffa. Haka nan dukiya, Allah na da haƙƙi ciki, a irin na ƙaruna suke yi, inna ma utituhu ala ilmin indi. Su dukiya ba wanda zai ce ga yadda za su kashe, domin ba shi ya ba su ba, su suka ba kansu da dabarunsu. Don haka su suka san yadda za su kashe dukiyansu. Don haka zakka ma jin ku za su ba za su ba da ta ba. To ire-iren suna da yawa, kuma cikin masu da'awan musulunci da baki kuma za ka same su suna wannan. Don haka kaga kishiyan umarnin Allah shine bata. Shine nan abin da malam yake cewa wa ma siwaha mimma khalafaha fa hiya dalala. Duk abin da ba wannan siffofin ba, wanda suka saba ma siffofin nan, to su ne bata. Allah ya tsare mu. Wa ata
وأتى بعلى في هذا الموضع الدالة على استعلاء، وفي الضلالة يأتي بفي كما في قوله: وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين، لأن صاحب الهدى مستعل بالهدى مرتفع به، وصاحب الضلال منغمس فيه مفتقر.
Tayyib. Malam ya fitar da wani fiqhu mai ban sha'awa a nan, inda Allah madaukakin sarki yake faɗi akan shiriya, sai ya zo da kalman ala, dan ya ce ula'ika ala hudan min rabbihim, waɗannan su ne suke kan wata shiriya daga ubangijinsu. Kan shiriya, bai ce cikin shiriya ba. In ka ce cikin shiriya ma za a gane, amma sai ya ce a kan shiriya suke. A kai kuma na nufin sama. Inda kuma yake magana akan bata, sai ya zo da fi, cikin, cikin bata.
In aka ce akan bata suke ma za a gane, amma sai amfani da fi, kamar inda yake cewa wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin. Ko dai ni, annabi ya yi musu wa'azi ya ce to tunda kun ce ni ba daidai na yi ba, to ko dai ni ko ku, ɗayanmu yana kan shari'a ko kuma kan bata, ko kuma cikin bata, kan shari'a ko cikin bata. Sai malam yake fitar mana da wannan fiqhun na kai da kuma ciki, kan shari'a ko kuma cikin bata. Sai yake cewa wa ata bi ala, sai Allah ya zo da kalman akan fi hazal mawdi, a wannan wuri da muke ciki, wato ala hudan min rabbihim kenan, adala ala isti'la, wanda yake nunin ɗaukaka, yana nuna ɗaukaka a sama kake kenan. Wa fi dalala, a wurin bata kuma ya ati bi fi, sai ya zo da kalman cikin, kama fi qaulihi wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin, ko dai mu ko ku, lalle wasu na kan bata ko kuma cikin, wasu na kan shari'a ko kuma cikin bata bayyananna. Li'anna sahibul huda musta'alin bil huda, domin shi mai shari'a ya ɗaukaka ne da shari'a, sai aka yi amfani da ala hudan, ɗaukaka yake yi da shari'a, sai aka yi amfani da wannan kalma. Sannan murtafi'un bihi, Allah yana ɗaga shi da ita. Wa sahibu dalal, amma mutumin ɓata kuma munghamisun fihi muhtaqar, nutso yake yi ciki, shi ba ɗaukaka yake a sama ba, sai ya nutso ciki kuma ya wulaƙanta. Sai yake fitar da fiƙihun wannan akan yana nuna daraja, ciki kuma yana nuna ƙasƙanci. A shari'a sai Allah ya ce akan shari'a, a ɓata kuma sai ya ce cikin ɓata. Shine abin da malam yake nuna mana. Sun maƙala.
ثم قال: وأولئك هم المفلحون. والفلاح هو الفوز بالمطلوب والنجاة من المرهوب. حصر الفلاح فيهم لأنه لا سبيل إلى الفلاح إلا بسلوك سبيلهم، وما عدا تلك السبيل فهي سبل الشقاء والهلاك والخسارة التي تفضي بسالكها إلى الهلاك. فلهذا لما ذكر صفات المؤمنين حقا ذكر صفات الكفار المظهرين.
Muzahirin.
نعم.
Muzahirina li kufrihim.
المظهرين لكفرهم المعاندين للرسول.
Tayyib. Thumma qala ulaika humul muflihun. Daga ƙarshe bayan da muka ji waɗannan siffofi sai Allah ya ce to waɗannan da muka ji ɗin nan su ne muflihun, wanda suka samu falah, wanda suka samu tsira. Kullum a kiran sallah ana ce mana hayya alal falah, mu taho ga babban rabo. To wanda suka samu wannan babban rabo su ne masu waɗannan siffofi, Allah ka ba mu su. Wal falahu huwa al fawz bil matlub. Menene ma'anan falah? Babban rabo da ake cewa shine al fawz bil matlub, shine ka ribantu da abin da kake nema. Kana neman wani abu sai ka samu, to shine ake ce mai ka samu babban rabo. Kana son ɗa kuma ka samu, ce ka samu babban rabo. Kana son kuɗi kuma ka samu, sai a ce ka samu babban rabo. Wannan lokatan na mu'amalan mutane. To nan yana fassarawa ne wan najat min al marhub, da kuma tsira daga abin da kake tsoro, sai a ce ya samu babban rabo, ka tsira, ka tsira daga barayi, sai a ce a ka samu babban rabo saboda ka tsira daga wani abu da kake gudun shi. To nan wurin sai aka yi amfani da wannan siffa a cikin addini cewa ula'ika humul muflihun, wato waɗannan su ne suka samu babban rabo saboda sun samu abin da suke nema kuma Allah ya tsare su daga abin da suke tsoro. Hasarar falah fihim, sai Allah ya kaɗaita nasara a cikin su kaɗai, su kaɗai ne suke da wannan ribar. Li'annahu la sabila ila al-falah illa bi suluki sabilihim, domin babu hanyar samun babban rabo sai ta bin hanyar su. Ba hanyar da za ka bi ka samu babban rabo sai ta bin hanyar su kawai. Wannan siffofi da aka faɗi, don haka manyan siffofi ne, mu tsare su. Wa ma ala tilka sabil fa hiya subul shaqa.
Duk wata siffa da ba wannan tasu ba, to hanyar taɓewa kenan. Irin ka'idar ɗasu da muka ji, duk wanda aka faɗa mashi hanya mai kyau to sai ba aka si, to ba sai an gaya maka cewa ya ɓata ba. To duk wanda bai bi waɗannan siffofin ba ma, to ba sai an tsaya gaya maka cewa ba ya bi hanyar shaƙa, hanyar taɓewa, wal halak da hanyar halaka, wal khasar da hanyar asara, allati tafdi bi salikaha ila al halak, wanda take kai mai binta zuwa ga halaka. In mutum ya ƙi sallah, ya ƙi yaƙini ranar lahira, ya ƙi ya ciyar, ya ba da zakkan dukiya, to wannan babu wani shakku ya kai kanshi zuwa ga halaka. Wali hadha lamma zakara sifatul mu'minin, da wannan ne lokacin da Allah ya faɗi siffan mu'minai na gaskiya, sifatul mu'minina haqqan, zakara sifatul kuffar almuzhirina likufrihim, sai kuma ya faɗi siffan kafirai wanda su kuma suna bayyana kafircin su kai tsaye, almu'anidina lirrasul, masu yi manzanni taurin kai ko masu manzan Allah taurin kai. Faƙala sai ya ce, sai ya shigo wannan aya ta gaba. Kun ga daga nan ne muka zo ƙarshen siffofin muminai. Siffofin muminai na gaskiya a nan ne ƙarshen su. Don haka mu kula, yanzu za a shiga siffofin kafirai masu yi annabi taurin kai. Bayan an gama su kuma za a shiga siffofin munafukai. Duka domin a nuna mana duniya gaba ɗayan uku ne, gaba ɗaya mutanen duniya ɗayan uku ne. Ayoyi da yawa sun nuna mana haka. Huwa allazi khalaqakum faminkum mu'minun wa minkum kafir wallahu bima ta'maluna basir. Shine ya halicce ku, cikin ku da mu'minai, cikin ku kuma da kafirai. Duk abin da kuke Allah yana sane. Nan an gaya mana biyu, can wani wuri kuma sai yana gaya mana na ukun da cewa su ne muzabzabi na bai na zalika, la ilaha ula wa la ilaha ula, wanda suke kai komo tsakanin imani da kafirci, su ba su cikin imani, su kuma ba su cikin kafirci. A zuci suna tare da can, a zahiri suna tare da nan. To haka mutane suka kasu gida uku. Addini ya zo ne ya bar mu a farke, ba bacci, idan mu biyu, musan me muka zo yi har ranar komawa. Dama daga can muka zo kuma wurin shi za mu koma. Shi yasa muke cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu daga Allah muka zo kuma zuwa gare shi za mu koma. Wannan shine asali. Wannan haka aka halicce mu. Don haka ya halicce mu, sannan ya kashe mu, ya halicce mu, haka nan dai ya kashe mu. Bi ma'ana wannan siffofi guda uku na mutane haka duniya take tafiya. Ko dai kana wannan gidan na imani wannan muka gama ji yanzu, ko kuma mutum yana wannan gidan da za mu shiga ji yanzu, Allah ya tsare, ko kuma yana gidan tsaka-tsakin waɗannan biyun wanda su kuma za mu ji su bayan wannan. Na'am, saboda haka Allah ya ce innal ladhina
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Tayyib. Allah madaukakin sarki bayan da ya gama gaya mana siffan muminai sai ya shiga da bayanin masu taurin kai ga annabi, ya ce innal ladhina kafaru sawa'un alaihim, lalle wanda suka kafirce ma Allah suka kafirta, sawa'un alaihim, daidai ne, a anzartahum am lam tunzirhum, ko ka musu wa'azi ko kada ka musu wa'azi, la yu'minun, ba za su yi maka imani ba, ba za su taba imani ba. La yu'minun, ba za su yi imani ba. Su kafiran nan ba za su yi imani ba. Me yasa? Khatama Allahu ala qulubihim, Allah ya yi ɗauri, ya yi rufi, ya rufe zuciyarsu, ya rufe zuciyan, wa ala sam'ihim, ya rufe kunnuwan, ba sa ji, ya rufe jinsu, wa ala absarihim, ya rufe ganinsu, Ba su ji, ba su gani.